Ko manya-manyan masu kuɗin duniyan nan da ake jin sha'awansu, ake jin mamakinsu, 'yan siyasan nan da suke zalunci, suke kashe mutane, suke aikata dukkanin nau'o'in abubuwa domin su yi mulki, wallahi billahi ba su jin daɗin komai a duniya. Kawai Allah ya rubuta musu shaƙawa ne, kuma Allah ya rubuta musu sai sun mutu babu imani ne, shi yasa suke aikata wannan abun, amma ba don su ji daɗi ba ne. Ba wani daɗin da ya rage musu a duniya, dan ba bacci suke yi ba. Kuma saɓan Allah babu ta yanda mutum zai yi ya ji daɗi cikinta. Duk wani daɗin saɓin Allah na lokacin ne, kana yin ta bala'inta da azabanta zai ciciye ka. In ka yi ta na awa ɗaya, to bala'inta da azabanta sai ya ciciye ka na kwana ɗaya. Babu wani daɗi cikin waɗannan fasikan mutanen da suke cutar mutanen. Wai har a ce maka ma idan ana maganar shugabanci, a ce maka wai matasan 'yan siyasa su ne 'yan shekara 50, 'yan shekara 60, wai su ne matasa, wai ɗan shekara 40 wai yaro ne. Wannan fa mafarki ne irin na 'yan duniya. Ba haka Allah ya halitta, ba haka ka'idan Allah yake ba a duniya. Duk lokacin da mutum ya cika shekara 40, to shi kenan. Falamma balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu. Mutum na cika shekara 40 da ya ce to mutum yayi istiwa'i, ya zo geji, daga nan kawai yana ɗan haurawa ne zai gangara, kuma daga nan ba wani abu. Fahimtansa raguwa zai na yi, ganinsa raguwa zai na yi, jin daɗinsa raguwa, kai hatta ɗanɗana a baki raguwa zai na yi. Ba wani abu a duniya sai shiririta da hauragiya da ɗimuwa da duniya tana raya maka, tana zata maka cewa in ka zo guri kaza za ka samu abin da kake so, amma duk ruɗu ne wallahi, yaudara ne kawai. An saka ƙina ne. Me ake nufi da ƙina? Kaman an saka wani ɗan wato niƙab ne, aka rufe wani abu, sai aka barka kana ganin wani abu. Aka rufe bala'i da wahala, sai aka barka kana ganin kaman daɗi ne da ni'ima da jin daɗi, amma bala'i ne a ciki, bala'i ne a ciki. Saboda haka da Allah mu yi wa'azi makan mu: hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wazinu a'malakum qabla an tuzanu, wasilu bainakum wa bain rabbikum bi kasrati al-istighfari was salati ala rasulillah. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fe mana. Allah ya ɗaukaka halayenmu daga rauni zuwa ɗaukaka na kyautatuwan halaye. Allah ya ɗaukaka darajanmu daga ƙasƙanci zuwa daraja irin na muminai. Allah ya biya bukatanmu a duniya da lahira. Allah ya saka mu cikin sanyin idan muminai. Allah ya saka mu cikin zababbun bayinsa na gari. Allah ya ɗaukaka darajanmu cikin zababbun bayinsa wanda ya yarda da su, albarkan Annabi Muhammad. Allah ya dube mu da duban rahamansa ya ce ya gafarta mana. Allah ya dube mu da duban rahamansa ya ce ya ji kanmu. Allah ya dube mu da duban luɗufinsa ya ɗauke mana fitintunu da musibin duniya. Allah ya ba mu yaƙini wanda zai sassauta mana damuwan duniya da bakin cikin duniya. Allah ya ɗaukaka darajar mu albarkan manzon Allah. Allahumma ya man azhara al-jamila wa satara al-qabiha wa lam yu'akiz bil jarira wa lam yahtaki sitra, ya azim al-afwi wa ya hasan at-tajawuzi, ya basit al-yadayn bir rahmati, ya mubtadi'an bin ni'ami qabla istihqaqiha, ya rabbana wa sayyidana wa khaliqana wa maulana, nas'aluka alla tushawwiha khilqatana bi bala'i ad-dunya wala bi azabi al-akhirah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.